وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اقتفى أثره واهتدى بهديه إلى يوم الدين. Bayan haka, yan uwa musulmi na kusa da na nesa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka da sa da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka a wannan mu'assasa mai albarka, wato Mu'assasatu Qiblatain da ke kan titin Badaru, unguwar Gayawa, ƙaramar hukumar Ungogo a jihar Kano, Jamhuriyar Najeriya. Kamar yadda aka sani, yau ranar Laraba, 2 ga watan 10, wato watan Rabi'ul Awwal, shekara 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda hakan ya dace da 28 ga watan 9, wato watan Satumba, shekara 2022 miladiya. Kamar yadda sanarwa ta riga ta gabata ta karaɗa ko'ina cewar yau komar mu ta yi babban kamu, domin muna tare da a Sheikh Dr. Mansur Isa Yelwa.
Associate Professor.
Associate Professor, Professor insha Allah. Ko shakka babu, mafi yawan waɗanda suke bibiyar social media da sauran kafafen sadarwa, ko ba faɗa musu waye dokta ko professor ba, sun san shi. To amma kuma gani da ido ya kori ji. Kamar dai da muka sani, duk malamin da ya ziyarce mu a wannan majalisi namu don ya fa'idantar da mu, diba da dama da ya bamu da kuma lokuta da ya bamu, mukan yi ƙoƙari wajen ƙara fito da wasu ijtihadat ko ƙoƙari da su malamai ko shi malam yayi har ya kai ga matsayin da yake da taimakon Allah, ba wai don komai ba, domin ya zama allura ce gare mu da zaburarwa mu ma mu tashi mu ga me za mu iya yi a rayuwa. Kamar dai da muka je, Dr. Mansur Isa Yelwa, na farko dai ya yi karatu a gida da wajen Najeriya. Daga cikin ƙasashen da ya karatu a waje shine ya yi Jami'atul Islamiyya, wanda duk wani ɗalibi fatansa ya wayi gari a wannan jami'a. Sannan kuma ya je ya yi karatu a ƙasar Malaysia, wanda nan ma dai mutanenmu sukan je su yi ƙoƙari su yi karatu a wannan ƙasa mai albarka. Sannan a yanzu senior lecturer ne. Inda mun ce senior lecturer, su ɗaliban jami'a sun sani, wayo babban malami, babban shehin malami a tsangaya ta Islamic law a Jami'ar Bayero da ke wannan gari namu mai albarka na Kano. To kaɗai wannan ma ya isa mu karkaɗa kunnuwa. Abu na biyu, malam ƙwararre ne akan, daga cikin specialization ɗinsa akwai ƙwarewa kan shari'a law da kuma Quranic science da kuma conflict resolution. Malam a yanzu chief imam ne na masallacin Tafawa Balewa da ke Jami'ar Bauchi, mana ATBU kenan ko? To wannan kenan. Sannan malam ya yi wallafe-wallafe da littattafa da makaloli wanda sun kai kimanin 15, wanda suna nan suna yawo a tsakankanin al'umma ana amfanuwa da su. Malam memba ne a wata ƙungiya da ake kira Institution of Muslim Unity a Malaysia, wato IMU kenan. Malam a shekara ta 1900 ko 1996 ya halarci a Quranic recitation competition, recitation ma'ana musabaka da ake kira ta, ake cewa ta karatun Alkur'ani a garin Abuja, wanda ya samu matsayi mai girma a wannan category ko wannan mataki na musabaka. To idan muka ce za mu bibiyi profile na malam, to sai ka ga mun cinye ma lokutan. Almuhimmi dai muna fatan abin da aka yi na karatu, Allah ya ƙara sanya albarka a ciki, ya kuma tsare rayuwa, ya kuma yi kyakkyawan ƙarshe.
Iyaye kuma da malamai wanda suka tafi, Allah ya yi musu rahama, wanda kuma ake tare, Allah ya raba lafiya. Kuma muna godiya ga malam. Kafin malam ya fara, ana neman alfarmar ɗaya daga cikin 'ya'yan malam wanda ya zo da shi, wato Abdulrahim Mansur Isa Yelwa, don ya zo ya ɗan karanta mana ma tayassara min al-Qur'an, kama kala subhanahu wa ta'ala: faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Falyatafaddal mashkura ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم، وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون، ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, Allah ya saka malam da alkhairi. Dama Hausa suna cewa barewa ba za ta yi gudu ba, insha Allah. To, ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu ba malam abin magana, shi wannan bawan Allah, kamar yadda na ce, ɗa ne ga shi malam, kuma already sunansa ya gabata cewar Abdulrahim Mansur Isa Yelwa. Kuma abin mamaki, banan nan ya wakilci ƙasar Najeriya a musabaka ta duniya da aka yi a ƙasar Dubai. Allah ya ƙara albarka. Muna cikin haka sai ga uban zama, wanda dama a rashinsa ne, a ƙarshen uwa akan yi uwar ɗaki, na riƙe abin magana don gabatar da malam, wato Barista Ishaq Adam Ishaq. Don haka zai ɗora daga inda na tsaya. Falai tafaddal ya Sheikh.
Za mu ci gaba daga yadda Malam Abubakar ya tsaya. Da haka kawai zan miƙa abin magana ne a bakin Prof don ya ci gaba da bayanai, don na san ya riga ya gama gabatar muku da malam a matsayinsa na malami mahaddacin Ƙur'ani, lecturer, professor, kuma lauya. Kun san lauyoyi ba wasa. Da haka topic ɗin namu shine ƙalubalen musulmi a ƙarni na 21, ina mafita? Kuma lallai an bayar da wannan maudu'in a gurin da ya dace da izinin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sai dai muna roƙon Allah Ta'ala ya kasance tare da malam, ya sakan masa harshensa, ya sa ya faɗi daidai, kuma mu mu ji daidai, mai aiki da daidai. Akramakallah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, al'ummar musulmi da muka haɗu a wannan masallaci, Masjidul Qiblatain, a wannan unguwa ta Gayawa ko? Gayawa, ƙaramar hukumar Ungogo, birnin Kanon Dabo, Najeriya. Ina ma kowa gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau dai, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, 2 ne ga watan Rabi'un Awwal, shekara ta 1444 bayan hijira ta ma'aikin Allah Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. 28 kenan ga watan Satumban shekara 2022 miladiya. Mu haɗu a wannan masallaci. Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ni karon farko, ban taɓa yin tafiya mai nisa a cikin birnin Kano ba irin yadda na yi tafiya mai nisa a wannan lokaci. Lallai da gaske ne, lallai da gaske ne Kano tumbin giwa. Bisa gayyatar mai girma babban malami jagora a addini da siyasa, Honorable Alhaji Muhammad Badar Umar, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda muka haɗu da shi a haɗuwa ta alkhairi. Farkon haɗuwanmu da shi, mu haɗu da shi ne tare da amininsa, mataimakin gwamnan jihar Kano, Alhaji Nasir Yusuf Gawuna, kuma wanda shi kuma alaƙa ta ƙauna ta addini da abota ta alheri ta haɗa mu da shi a ƙasa mai tsarki a wurin aikin hajji. Irin waɗannan mutane, abota da su da alaƙa da su ta addini akwai alamar alkhairi a ciki.
Wannan bawan Allah, shi deputy gwamna, abin da ya ban mamaki, lokacin da na fara ganin shi, na gan shi ne a shanye a ƙasa yana kwance, ba abin da ya dame shi, yana kwance a filin Muzdalifa yana bacci a cikin mutane, inda kowa yake kwanciya ya miƙe a ƙasa yana kwance. Ni kuma na zo ni ma na yi shimfiɗi na kwanta kusa da shi. Sai aka ce mun, ai kana kusa da deputy gwamna ne. Daga baya Allah ya sa shi kuma da ya gane ni, ya yi ta yin tambayoyi na addini, da dukkan zancenmu da shi akan addini ya sa na gane wannan bawan Allah akwai alamar alkhairi a tattare da shi. Allah ya ƙara masa alheri. Sannan kuma na zo na ga tarayyarsu ta alkhairi da shi Honorable Muhammad Badaru. Irin waɗannan mutane, shigansu cikin harka ta siyasa da kuma hidima ta al'umma alama ce ta alheri ga al'umma. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi gare mu da su gaba ɗaya. Allah kuma ya tabbatar da su akan daidai. Abubuwan da Allah ya ɗora musu na amanoni, Allah ya ba su dama su sauke, sannan kuma Allah ya ba su dama su daɗa ƙarawa. Hakika na yi farin cikin haɗuwa da 'yan uwa da yawa a wannan unguwa, musamman ma waɗanda suka yi ta zuwa a gefe muna magana da su, waɗanda ban yi tsammani da akwai alaƙa a tsakaninmu da su ba, amma ta dalilin kafofi na social media ya sa waɗansu ma jagorori ne akan watsa karatuttuka da darussa da muke yi, duk da cewa Allah bai sa mun taɓa haɗuwa da su ba. Allah Ubangiji ya albarkace mu da ku gaba ɗaya. Ayyukan da muke na addini, Allah Ubangiji ya sanya mana ikhlasi a ciki, kuma ya sa ya mana amfani bayan mutuwa. An bani maudu'i in yi magana a kai, ƙalubalen musulmi a ƙarni na 21, ina mafita. Inda ba don sanin yadda jagoran zaman nan, shi babban yayana Barista Ishaq Adam hafizahullah, yake ba, da na ce wannan topic ɗin shi ya kamata yi da kansa. Sannan kuma ganin yadda aka bani wannan topic ɗin, tun daga lokacin da muka yi magana da shi Honorable Muhammad Badaru, ya ce, "Kana da topic ko mu baka?" Na ce, "Ku bani." Sai na ga ashe na tsokano tsuliyar dodo ne. Da gani wannan topic ɗin, kasan mutum ne wanda dama almajiri ne a addini, kuma wanda ya san halin gwagwarmaya ta duniya da zamani, yadda addini ke tafiya a zamani da kuma ƙalubalen da ke cikinsa a wannan zamani. Don haka ba dole ba ne in ba da wannan maudu'i haƙƙinsa, sai dai Allah ya sa tunda akwai 'yan zamani, akwai malamai, akwai 'yan duniya, akwai 'yan duka biyu, idan duk abin da na taɓa su kuma sa zo su ƙara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan an ce ƙalubale, shine abin da ke tunkarar mutum ya zame masa shamaki daga samun cimma wata manufa tasa ta musamman. Duk abin da mutum ya sa a gaba a matsayin manufa da yake so ya cimmawa, sai yake samun cikas da tasgaro daga ɓangarori dama da hauni, gaba da baya, sama da ƙasa, waɗanda ke neman tsai da shi kar ya cimma wannan manufar. Wannan shi ake ce ƙalubale. To a cikin wannan maudu'i da aka bani na in yi magana akan ƙalubale na musulmi a ƙarni na 21, ba a ce da ni musulmin ina ba, musulmin duk duniya, musulmin Najeriya, musulmin jihar Kano, ko musulmin wannan unguwar kaɗai. To tunda ba a takaita ni ba, ni ma ba zan takaita ba, bari in ɗauko abin da faɗi. Ƙalubale, asali rayuwar ɗan adam dama an gina ta ne akan ƙalubale, kuma babu wani ɗan adam a matsayinsa na mutum shi a ɗaya-ɗayansa, ko idan sun haɗu a matsayinsu na jama'a ko al'umma, da basa da ƙalubale. Ba a taɓa yin zamanin da babu ƙalubale ba. Kuma gwargwadon yadda zamani ke shuɗewa, gwargwadon yadda ƙalubale ke ƙara yawa, saboda dukkan ƙalubale na mutanen baya suna iya maimaituwa su dawo wa mutane na gaba, sannan su kuma su samu nasu waɗanda 'yan baya ba su san da su ba.
Shi yasa kullum ɗan adam a cikin gwagwarmaya yake da ƙoƙarin yadda zai fita daga wannan. A ƙoƙarinsa na fita da wannan kuma sai ya jawo wata, ita ma sai ta zama wata matsala ce kuma ƙalubale a gare shi. Wannan ya tabbata ne saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya gina rayuwar ɗan adam bisa sunna kauniya ta gamuwa da ƙalubale. Shi yasa Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi kabad. Hakika mun halicci ɗan adam ne a cikin rayuwa ta gwagwarmaya, rayuwa ta wahala, rayuwa ta fama da faɗi tashi na neman magance wannan matsalar yayin da wata matsala kuma ke kunno kai. Wannan shi ake nufi da kabad. Don haka kowace al'umma ba ta taɓa zama babu ƙalubale ba, kuma dukkan annabawa na Allah sun zo ne dama domin tunkarar ƙalubalen zamaninsu. Kowane annabi ya samu adadin ƙalubale wanda ta yiwu sun bambanta da na sauran annabawa, amma dai babu wani annabi da ya zo ya zauna lafiya ba tare da ya samu ƙalubale ba. Tun daga kan Annabi Adam, farkon ɗan adam da Allah ya fara halitta, ya halicce shi da hannunsa, shi ma da ƙalubalensa, ƙalubale kala-kala. Amma babban ƙalubalen Annabi Adam ya fara bayyana ne lokacin da ya taka duniya. Da Allah ya halicce shi a cikin gata, ya ce wa mala'iku su yi masa sujada, ya ɗaukaka darajarsa bayan Iblis ya ƙi masa sujada, ya ce shi uskun anta wa zaujukal janna, da kai da matarka ku zauna ku hole a aljanna, kuma ba a gaya musu zuwa yaushe za su fita ba. Kwatsam sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya fita daga aljannar, da shi da wanda ya sa shi suka fita a aljannar da matar tasa, ihbitu minha jami'an, dukkan ku uku ku fita, walakum fil ardi mustaqar, a ƙasa za ku zauna. Babban ƙalubalen Annabi Adam shine shigowa wani sabon wuri da wata sabuwar rayuwa. Ina tsammani baka buƙatar sai ka tambayi yaya ƙalubale yake a wurin mutumin da aka fito da shi daga aljanna kuma aka dawo da shi duniya. Ya kake tsammani ƙalubalen rayuwar, ta yaya zai fara ta? Duk duniya ba a taɓa yin bil adama da ya taɓa taka bayan ƙasa ba sai shi, kuma daga aljanna ya fito. Irin abincinsa irin na 'yan aljanna ne, abin shansa irin na 'yan aljanna ne. Inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ara, kayan sawansa irin na 'yan aljanna ne. Amma ya shigo duniya, an ce a nan duniyar zaka rayu, fiha tahyauna, kuma ba yanzu zaka fita ba, wa fiha tamutuna, a nan zaka mutu, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga nan za a fito da ku lokacin da tashin kiyama ya zo. Don haka babban kalubalen Annabi Adam shine fuskantar sabuwar rayuwa wadda babu shiri akan irinta a baya. Baya da wani working experience akan ya zauna a duniya, kuma bai samu wani dan adam ba da zai tambaye shi ina hanyar wuri kaza, yaya ake kaza, yaya ake nema. Shi zai fara da kansa. Kasa wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Ya yi zamaninsa, Allah ya turo Annabi Nuhu alaihi salam, shi ma ya gamu da nasa kalubalen wanda ba irin na Annabi Adam ba. Shi yanzu duniya ba sabuwa ba ce a wurinsa, amma babban matsalarsa ita ce an samu wani sabon abu ya bayyana a duniya wanda da tun daga kan Annabi Adam har zuwa kusa da zamaninsa, wa ma kana nasu illa ummatan wahida, duk al'umma ɗaya ce, Allah kaɗai ake bautawa. Sai a daidai zamaninsa sai mutane suka fara shirka. Don haka babban ƙalubalensa shine canjin addini da shigowar shirka a cikin rayuwar mutane. Al-Imam al-Bukhari, Allah ya masa rahama, ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, a cikin kitabut tafsir cewa lokacin da annabi, kafin zuwan Annabi Nuhu alaihi salam, duk mutane suna bautar Allah. Akwai ɗansu mutanen kirki guda biyar, waliyan Allah, salihan bayi, waɗanda suka yi nisa wajen bautar Allah, sun zama abin koyi ga mutanensu. Waɗannan bayin Allah sai suka rasu. Sai mutane suka ce waɗannan mutane sun kasance duk inda suka zauna, in banda aikin alkhairi da nagarta ba abin da suke yi. Don haka abin da ya kamata don mu rinka tunawa da su, ya rinka ingiza mu muna bautar Allah, muna aiki nagari, mu yi musu butun mutumi, sai mu ajiye a inda suke bautar Allah. Mu ma muna zuwa in muka gansu A kowace majalisa sai ya sa mu rinka ambaton Allah muna bautar Allah. Zamani bayan zamani yana shuɗewa, waɗansu da suka zo a baya suka ce ai waɗanda suka sa waɗannan mutum mutumi sun sa ne don bauta musu suke yi. Kawai sai aka fara bautar waɗannan hotuna da gumaka. Wannan abin sai ya zama an kawo sabon addini a bayan ƙasa, shine na bautar gunki da shirka wa Allah. Sai ya zama babban ƙalubalen Annabi Nuhu alaihi salam shine ya zo ya raba mutane da shirka. Shirka kuma ta yi kaka gida a zukatan mutane. Annabi Nuhu alaihi salam ya sha gwagwarmaya da mutanensa. Falabitha fihim alfa sana wa labitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, shekara 1000 ba 50 yana ta gwagwarmaya akan abauta wa Allah shi kaɗai, an ibudullaha wattaquhu wa ati'un. Abu uku kaɗai: ku bi Allah, ku bauta wa Allah, ku yi masa biyayya, ku yi mun biyayya. Amma suka gagarwa, ma amana ma'ahu illa qalil. Annabi Nuhu ya gama zamaninsa, aka shuɗe zamani bayan zamani har aka zo zamanin Annabi Ibrahimu alaihi salam. Wannan ina tsallakewa ne domin a samu dai misali. Annabi Ibrahimu alaihi salam shi ma ya zo ya samu nasa ƙalubalen. Babban ƙalubalen zamanin Annabi Ibrahim shine samun 'yan adawa daga cikin gida da waje. Babu babban ƙalubale kamar a ce kana fama da mutane akan kwata-kwata ba musulmi ba ne su musulunta, irin wanda Annabi Nuhu alaihi salam ya sha fama da shi, kuma kai shekara sama da 900 kana wa'azi ba a karɓa ba. Wannan wani irin ƙalubale ne? Ai galibin ƙalubalen mutum ƙwaya ɗaya ne zuwa shekara, shekara 2 ko zuwa wani lokaci ya wuce. Amma a ce ƙalubale ya yi shekara 950 ana fama kuma akan guda ɗaya, akan mutane iri ɗaya, lallai Annabi Nuhu ya wahala. Annabi Ibrahimu alaihi salam shi kuma matsalar da ya samu ita ce daga cikin gida. Babban ƙalubalensa shine babban abokin adawarsa shine mahaifinsa. Kai idan kana da abokan adawa, in an yiwo kanka zaka gudu ka koma gida ne. Iyaye da 'yan uwa da 'ya'ya da mata da iyalai suke tarbarka. Amma shi Annabi Ibrahim, cikin gidan da zaka gudo ka dawon, gidan da yake ka masa hari. Don haka shi farkon wa'azinsa akan babansa ne yayi imani kafin waɗansu su yi imani. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya abati la ta'budi ash-shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Duk wannan wa'azi ne fa baban. Amma baban buɗan bakin sa ya ce la illam tantahi la arjumannak, idan baka daina mun wa'azi ba sai na jefe ka. Hukuncinsa na cewa yana masa wa'azi shine ya jefe shi har ya mutu. Wahjurni maliya, kuma kai nesa da ni. Don haka ya kore shi, kuma ya ce in ya sake zuwa masa wa'azi zai jefe shi. Mutanen garinsu suka shirya akan za a kashe shi, suka ce gaba ɗaya mu haɗu, wansuru alihatakum, ku taimaki allolinku. Amma shugaban wato wannan tawaga ta cewa a neme shi a kashe shi ne babansa. Don haka akwai sirri na inda zai je ɓuya ba za a gan shi ba. Kaga wannan babban ƙalubale ne. Kai ta yiwu ƙalubalenka mutanen wani yankin ne ba ku ba, ko wasu ƙabilar ba ku ba, ko a cikin ƙabilar ku mutanen da ba makusantanka ko makotanka ba, shi kuma iyayensa shine ƙalubalensa. Annabi Musa alaihi salam shi ma ya zo da nasa ƙalubalen. Babban ƙalubalensa mutanen da ya samu ke riƙe da madafun iko na siyasa a zamaninsa, manya-manyan ɗagutai, manya-manyan jababirai waɗanda suka yi nisan da har Allah da kansa yana musu kirari akan yadda suka yi nisa wajen jabberanci da ɗagutan da menene ake faɗa mala a Hausa? Da ɗaguɗanci. To wannan ɗagutun na zamaninsa Fir'auna da ya yi fama da shi, Allah da kansa ya ce inna fir'auna ala fil ard, lallai Fir'auna ya gawurta a bayan ƙasa. To shi aka ce wa Annabi Musa, Annabi Musa da ko magana ma bai iya sosai ba, wala ya kadu yubin, aka ce da shi ya je ya samu Fir'aunan da a gidansa ya fara girma, a gidansa ya fara rarrafe, a gidansa ya fara cin abinci, ya girma, falabitha fina maliyan. Amma daga baya Annabi Musa aka ce ya je wa'azi wa Fir'auna akan Fir'auna ya musulunta, la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha. Ba wai ya daina abin da yake kawo ba fa, ya musulunta. Wannan ai ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Shi kansa Annabi Musa ya ce, kai Ubangiji, inni akhafu an yaqtulun, ina tsoron za a kashe ni. Amma Allah ya ce dole sai ka je. Kaga wannan babban ƙalubale ne, ka je kai wa'azi wa mutumin da a duniya ba a taɓa yin wanda ya jabberanci da ɗagutantaka irin nasa ba. To haka Annabi Musa ya fama da nasa. A ƙarshe dai Allah Maɗaukakin sarki ya bashi nasara, amma kafin ya samu nasara lalle ya sha wahala. Annabi Isa alaihi salam ya zo shi ma ya gamu da nasa ƙalubalen. Babban ƙalubalen Annabi Isa shine fama da Banu Isra'ila. Sun fara tsiya tun zamanin Annabi Musa, amma ba wanda ya ɗanɗani wahalar Banu Isra'ila kamar Annabi Isa. Duk da cewa zuwa gare su aka aike shi, ya bani Isra'il inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya, musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura. Amma Annabi Isa alaihi salam ya sha wahala da waɗannan mutane, suka zagi mahaifiyarsa, sannan suka nufi za su kashe shi, har sai da faɗa ba ta ƙare ba, har sai da Allah ya ɗaga shi zuwa sama. Ba ƙaramin ƙalubale ba ne a ce an kasa warware matsalar a nan ƙasa. Galibin waɗanda Allah ke jarabta da mutanensu su nemi kashe su, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walamma ja'a amruna najjaina. Sai dai idan al'amari ya zo sai Allah ya tserar da annabi, shi ya fita ya bar su. Thumma nunajji rusulana wallazina amanu. Sai dai Allah ya sa shi ya fita, amma shi Annabi Isa abun bai yiwu ba har sai da ya bar ƙasar gaba ɗaya. Allah ya ɗauke shi saboda sun so za su kashe shi, kuma mummunan nufi suka yi a kansa ta yadda in dai ya zauna a bayan ƙasa sai sun kashe shi. Kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Kuma suka yi haka, suke tutiya da hakan, har suna cewa wato inna qatalnal masiha Isa ibn Maryama rasulullah, mu muka kashe Isa dan Maryamu manzon Allah, don haka waye isa ya buga da mu? To waɗannan mutane ya faman ƙalubale da su. Daga baya sai Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma ya gamu da nasa ƙalubalen. Shi kusan ƙalubalensa dukkan ƙalubalen annabawa a baya Allah ya tara masa. Irin wahalhalun Annabi Adamu na rayuwa a sabon wuri, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya sa ya bar garinsa da iyayensa da ‘yan uwansa da dangoginsa da iya abin da ya sani na wayewa shine rayuwa a garinsu. Amma Allah ya ce ya bar garin ya koma wani gari, kuma zai zauna a can har zuwa mutuwa, ba zai sake dawowa nan da rayuwa ba. Ya zo barin garinsa yana cewa anti ahabbul biladi ilai, ba wani garin da nake so a duniya kamar Makka, amma Allah ya ce in fita, dole sai na fita. Ƙalubalensa shine mutanensa suka kore shi daga garinsu tun kafin shi ya sani ma. Waraka Ibnu Naufal ya ce ba wani wanda zai zo da irin wannan abin da zaka zo da shi sai an fitar da kai daga nan garin. Haka babban ƙalubale ne ya je zauna a Madina. Annabi Adam ya zo duniya ya zauna shi kadai, ya samu matsalar rayuwa wuri ɗaya, amma bai samu kowa ya ɓata wani abu ba. Don haka duk abin da zai yi, zai yi cikin nagarta ne yanda yake so, kuma ba wanda zai takura masa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar Makka, ya bar mushrikai. Da ya dawo Madina sai aka ƙara masa akwai mushrikan irin na Madina, akwai Kiristoci, akwai Yahudawa, kuma akwai 'yanci daga cikin gida, su ne munafukai. Don haka ya wahala da munafukai da har Allah da kansa yake ce masa kana da abokan adawa, wa akharina min dunihim la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Akwai su abokan adawanka a cikin gida wanda kai baka ma san su ba, mu mun san su. Sannan ya sha wahala irin ta gwagwarmaya da kalubalen Annabi Nuhu alaihi salam na faɗa da shirka. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya kullum yana magana akan shirka, kullum yana magana akan shirka, har yana kusa da zai bar duniya yana cikin cutar ajali yana cewa na bar amana kar a bauta wa Ubangiji biyu a cikin ƙasashen Larabawa, sai dai Ubangiji ɗaya kaɗai. Da wannan wasiyar ya bar duniya. Ya sha wahala irin gwagwarmayar Annabi Ibrahim na samun faɗa daga cikin gida. Ga babban misali a cikin Alkur'ani, shi mahaifinsa ya rasu, amma iyayen da su ya kamata su riƙe shi su zama fasilatu hullati tuwi, su Abu Lahab wanda baffansa ne, amma shi da kansa shi ya fara zaginsa, Shi ya fara adawa da shi, kuma shi Annabi Ibrahim babansa ne kaɗai Allah ya gaya mana, sai mutanen garin. Amma shi kusan dukkan 'yan uwansa manya-manyan, Abu Lahab ɗin da Abu Talib ɗin, wane ne wanda ya yi imani da shi, ballantana a ce zai samu sauƙi ta cikin gida? Sannan ƙalubale na Annabi Musa na samun manya-manyan, wato jigajigan mutane waɗanda suke ji Allah ya ba su mulki ko Allah ya ba su dukiya su yi faɗa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka shi ma ya faɗa, ya sha fama na ƙalubale da haɗuwa da mutanen da an kana zamalin wa banin, wanda yake ji yana da ‘'ya'ya ko yana da dukiya, da wanda yake ji cewa yana da mulki, da Abu Jahal ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fir'aunu hadhihi al-umma, fir'aunan wannan al'umma. Idan Annabi Musa ya fama da wancan fir'aunan, ni ma ga wani fir'aunan a wannan zamanin. Annabi Isa alaihi salam ya yi fama da ahlul kitab, haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato Yahudu da Nasara ko kuma Yahudawa ko Banu Isra'ila, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya fama da su. Shi yasa duk cikin Alqur'ani, ya bani Isra'ila uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ya bani Isra'ila uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum ala alalamin, ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa alhaq, ya ahlal kitab, qul ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injil. Duk zaka ji a cikin Alqur'ani Allah yana magana akan Ahlul kitabi, kuma manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam ake ce ya ce da su, ashe an turo shi zuwa gare su suma. Don haka irin kalubalen Annabi Isa shi ma aka tara masa. Wannan duna faɗa ne don ya zama muƙaddima cewa babu wani da baya da ƙalubale. Idan annabawa suna gamuwa da ƙalubale, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya rayu a ƙarni na bakwai daga cikin ƙarnoni na miladiya da yanzu muke na 21, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a ƙarni na shida ne ma. To amma a cikin wancan lokacin ya samu wato nasa ƙalubalen. A yanzu kuma yaya kake tsammani ƙalubale zai zama a ƙarni na 21? Idan muka shigo cikin ƙarni na 21, kullum a cikin ƙalubale muke. Shi ma kowace al'umma da irin nata ƙalubalen. Babu wani da ya zauna a ce shi baya da matsalar da take damunsa, sai dai kawai matsalar wane a wurin wane kuma ba matsala ba ce, damuwar wane a wurin wane kai na kama mai sauƙi ne. Duka duniyan nan haka ne take. In ka ɗauka tun daga kan Tarayyar Turai ko ƙasashen Turawa waɗanda su suka fi kowa zama yanzu abun nuni da ɗan yatsa cewa suke jin daɗin duniya, kowa yana so ya koyi da su, kowa yana son economy irin nasu, su ne super powers a duniya. Amma su ma suna cikin ƙalubale. Babban ƙalubalen da ke damun su kuma shine addinin Musulunci shi kansa. Babban ƙalubalen da ke damun su shine magana tattalin arziki, musamman ma a cikin wannan hali da yanzu muke ciki, a cikin wannan ƙarni, a cikin waɗannan kwanaki na yaƙin Rasha da Ukraine, wanda wannan yaƙi yana cikin abin da yake cin tuwo a ƙwarya wa ƙasashen Turawa, saboda duka waɗan ita ƙasar Ukraine memba ce a European Union. Su kuma European Union dole su ne su haɗu su karɓi faɗar. Rasha kuma tana da ƙarfin da ita kaɗanta za ta iya jijjiga duniya duka baki ɗaya, don tafi kowace ƙasa ƙarfi na makaman nukiliya. Haka su waɗannan ƙasashen su kaɗansu, idan Rasha ta ce za ta yi amfani da makamin nukiliya, za ta iya laƙume su, ballantana sauran, ballantana waɗanda ba sa da ƙarfin nukiliyan ko guda ɗaya. Sannan daga lokacin da aka fara yaƙi da ƙasar Ukraine, in suka bari ta ci Ukraine, za ta iya taɓo su suma, saboda abin da ya ci Ukraine ba zai bar sauran ƙasashen EU ba. Daga lokacin da aka fara yaƙin nan zuwa yanzu, an yi asarar kuɗi over $350 billion, asara kaɗai na abin da aka rusa, banda kuɗin da ake kashewa akan a sai makamai, banda kuɗin da ake kashewa akan ɗaukan nauyin sojojin da suke yaƙi na haya daga ƙasashe, wanda Rashan tana ɗaukawa, Ukraine ɗin tana ɗauka, sauran ƙasashe na Europe suna ɗaukawa. Don haka wannan ya nuna cewa babban ƙalubale su yanzu a wurinsu shine kuɗinsu yana ta ƙarewa, kuma dole su ne wannan yaƙin, duk da ba su ake taɓawa ba, amma dole su taya Ukraine yaƙin nan don kar ya dawo kansu. Ita kuma Rasha, tunda ta fara, dole ta ci gaba. Yaƙi ne wanda an riga an fara, no retreat, no surrender.
To ga kuma babban abin da yake damun su shine yadda musulunci yake haɓaka a tsakanin Europe da America, musamman North America. Yadda addinin musulunci yake ci gaba, ci gaba ta fuskoki guda uku. Ci gaba ta cewa shine fastest growing religion a duniya, shine aka fi kowane addini shigansa da samun sabbin mambobi suna shiga ba tare da faɗa ba, ba tare da zagi ba, ba tare ma da ma wa'azi na ƙasa ko na jiha ba. Mutum da kansa yake buɗewa ya karanta, sai ce a nan ya gano musulunci, sai musulunta tun a ɗakinsa, tun kafin ma ya zo masallacin, saboda su a waye suke yi. Mutum zai ɗauka ya gani, sai ce in ana so a shiga musulunci ya ake shiga? Sai duba intanet ya ga wani malami yana ba da kalmar shahada, shi ma sai ya danna, sai yana bashi yana karɓa, malamin bai ma san yana bashi ba. Turawa da haka suke ta musulunta. Don haka wannan abin yana damun su. Yanzu musulunci shine addini na biyu mafi girma a Europe, banda Kiristanci sai musulunci shine na biyu. Abu na biyu da yake damun su akan musulunci shine yadda musulmi suke ta ƙara yawa ta hanyar haihuwa. Wannan abun yana matuƙar damunsu. Su a wurin Turawa, mace ta haihu wannan wata wahala ce wanda duniyar ta bata ɗora mata ba, ya za ta ɗora wa kanta? Mu kuma a wurin musulmi haifuwa gwaninta ce da kullum kika haifu ko kai ka haifu, an buɗe wani sabon rajista a cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na gudumawar da ka ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na waɗanda zai yi alfahari da su a ranar kiyama. Sai a buɗe masa rajista a sa cewa wannan ma da yardar Allah manzan Allah zai alfahari da shi a ranar kiyama. Don haka mu muna haifuwa ne muna samun lada, su kuma suna haifuwa suna ɗauka cewa ɗawainiya ce, sai suka ce ba za su riƙa haifuwa ba. Yanzu sai zama fertility rate a ƙasashen Europe 1.4 ne akan kowace mace idan ka haɗa mata. Bi ma'ana ka ce dukkan mata in ka haɗa su za ta iya haihu, wadda za ta haifun za ta haifi ɗaya ɗaya da rabi ne, sai dai wata ta mata ciko, sai a samu mata biyu da wani ɗigo sai su haifi ‘ya'ya uku, amma kowace ɗaya za ta haifu, amma ba a tsammani ma in ka haɗa su za a iya samun mace ɗaya ta haifi ‘ya'ya biyu, sai dai ta haifi ɗaya, wata ta mata su yi karo-karo su haifi wani a can tare. Mu kuma a ƙasashen musulmi muna ta haifuwa kuma muna alfahari da haifuwar. A yanzu hakan nan a 2022 ɗin nan fertility rate ɗin ƙasashen Europe 1.4, amma fertility rate a nan ƙasashen Afirka waɗanda suke immigrating suke koma Europe, kamar ƙasar Niger wadda ta fi kowace a duniya, 6.6 ne. Kowace mace ana tsammani za ta haifi 'ya'ya shida da kuma sama da rabi ma. Wata in suka haɗu da wata za su haifi 'ya'ya 13 kenan. Wancan guda biyu in sun haɗu za su haifi 'ya'ya uku, bai ma gama cika ukun ba. Waɗannan kuma guda biyu in sun za su haifi 'ya'ya 13 da wani abu. Kana ji za ka haɗa? Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? To ka dubi yadda ake haihuwa, sai mu zauna a nan Afirka, sannan mu yi hijira, waɗansu kuma su koma can, saboda su dole su ba za su iya hana mutane migration ba, don ba sa da adadin mutanen da za su iya riƙe musu ƙasar. Galibin ƙasashen su waɗanda suka fi yawa tsofi ne, saboda an daina haifuwa, don haka ba matasa, matasan kaɗan ne. Mu kuma ƙasashen mu matasan sun yi yawa, ga kunan duk kuna kallo na nazarar magashi alaihi min al-maut. Amma su a ƙasashen su ba sa haifuwar, don haka babu sabbin mutane. Sai mutanen mu su koma can, Larabawa su koma can, mutanen Turkiya su koma can. Su kuma suna baka wato citizenship da zaka iya zama, sai ka zama ɗan ƙasa. Wannan abun ya sa ana ƙara cika musu ƙasa, kuma masu cika musu ƙasan musulmi ne. Ƙalubalensu na uku da yake gaba da wannan shine musulmin sai zama duk musulmin da ya je Europe ba zaman banza yake yi ba. Galibinsu daga wanda za su yi aikin ƙarfi, sai wanda za su yi aikin gwamnati, sai waɗanda za su yi karatu. Yanzu ka je ka bincika a Amerika, waɗanda suka fi kowa zama likitoci a Amerika wallahi 'yan Najeriya ne. Likitocin da suke riƙe musu da asibitoci, yau inda 'yan Najeriya za su yi yajin aiki likitoci a Amerika, wallahi sai Amerika ta tsaya.
Galibin asibitocinsu 'yan Najeriya ke riƙe da su, banda waɗanda suke sauran professional practices, banda injiniyoyi, banda lauyoyi, banda sauransu, waɗanda in mutum ya ga ba abinci a nan sai ya je can ya ce akwai abinci, kuma in yayi abincin ya yi addinin Musulunci. Wannan abin yana cikin abin da yake damun su. Mutum zai tashi da Musulunci, ya je Turai, a madadin ya lalace sai ya ƙara yin addinin. Ya je can ya haɗu da 'yan waɗanda suke gani ga inda aka samu kyakkyawan atmosphere na addini, sai kawai a ta yin addini. Sannan abin da yake ƙara damun su shine musulmin mutum yana samun jinsiya sai ce, to tun da na riga na zama ɗan ƙasa, ina da 'yanci na siyasa, zan iya zaɓe, za a zaɓe ni, sai shiga siyasa. Yanzu haka zaɓen da aka yi na ƙarshe a America, general election nan da aka yi last 2021 ko, an samu adadin musulmi da suka yi takara sama da mutum 100 wallahi a America, a America kadai. Kuma daga cikinsu waɗansu sun ci. Yanzu haka akwai daga cikin House of Representatives na America akwai mutum uku musulmi ne. To ya kake tsammani projection in zai zama daga nan zuwa 2050? Kuma kullum adadin musulmi fitowa suke, kuma wallahi zaɓen su ake saboda aiki suke yi, ba kwana suke suna bacci ba. Musulmi zai zo ya ce yana da discipline, shi baya shan giya, shi baya zuwa club, shi baya zuwa waye. Don haka mutane sun fi so irin wannan ya wakilce su saboda wanda za su haɗu da shi a club su yi rawa. Suna neman wanda da gaske zai yi aikin ne, ya je masallacinsa, in ya sallah ya fito ya yi musu aiki, kuma ya ce shi yana jin tsoron Allah. Yanzu haka a cikin general election ɗin da ya wuce an samu musulmin da ya takarar gwamna ma a jihar Michigan. Bai ci ba, amma ana jira nan gaba ya ce wallahi zai sake komowa. Yanzu ya kake tsammani in ana takara har an ba musulmi dama ya yi takarar gwamna a America, nan gaba kuma za a yi takarar me? To abin da suke jin tsoro kenan, daga nan zuwa 2050 me zai faru? Duk wannan adadi da ka gani na 1.4 na adadin wanda suke haihuwa kullum faraguwa yake yi, saboda kowa tana gani tana da yanci, ya zan yi in haifi mutum haka kawai? Akan me zan haifa? Kuma wa zai zauna yana mun kiwon ciki? A'a, tun da namiji baya ɗaukan ciki, ita ma ba za ta ɗauka ba. In yana so shi ma su fara ɗauka. Ba kaga wannan babban ƙalubale ne da yake damun su a nan gaba. Wannan kalubalen a ƙasashen Turawa kenan, banda ƙalubale na ƙasashen Larabawa. Su ma suna fama da nasu kalubalen, tunda su ne manya-manyan abokanmu a addinance. Su ma ba su rasa ƙalubale ba, duk da sun fi mu ci gaba a ɓangaren tattalin arziki, sun fi mu jin daɗi. In ka ga musuluncinsu za ka ga bambanci da naka, saboda irin masallacin da kake sallah da kafet ɗin da kake sujada ba irin nasu ba ne. Kuma abin da zaka ci kafin ka zo ka yi sallah asuba ya bambanta da irin abin da suke ci. Don haka amma su ma ba su rasa ƙalubale ba. Babban ƙalubalen da yake damun su shine rashin tabbas a siyasance, rashin samun tabbas a ɓangaren siyasa. Shekara 10 da wani abu da suka wuce, tun daga 2010 zuwa yanzu, lokacin da aka yi wannan juyin juya halin na ƙasashen Larabawa wanda ake ce a Rabi'ul Arabi, daga kan ƙasar Tunisia wanda mutane suka yi ta zanga-zangan da ya ci shugaban ƙasarsu, zuwa ƙasar Yaman da ya ci shugabansu Ali Abdallah Saleh, zuwa ƙasar Egypt da ya ci shugabansu Hosni Mubarak, zuwa ƙasar Libya da ya ci shugabansu Muammar Gaddafi, da sauran ƙasashen da suka shiga cikin wannan yanayi. Wannan hali sun yi ne saboda suna tsammani za a samu sauƙi, amma babu wata ƙasa a cikin su face yanzu tana cewa gara jiya akan yau, kuma ana jin tsoron ta yiwu gara yau akan gobe, saboda kullum abubuwa rikicewa suke. Suna ta kashe junansu a ƙasar Libya, suna ta kashe junansu a ƙasar Yaman, da kuma abubuwan da suke faruwa a sauran ƙasashe, da kuma ƙasashe irin kaman wato ƙasar Saudi Arabia da ita ma take fama da nata matsalar, yanda ake kuka da sabon sarkinsu da ake tsammani shine zai zama sarki, ƙalubalen da yake tattare da idan ya hau mulki akan tsarin al'adarsu ta addini da ya zama sabo da shi yake so ya kawo wani irin sabon tsari, wanda kuma jiya jiyan nan aka yi masa ƙarin girma ya zama wato shine ra'isul wuzara.
Wanda ba a taɓa tsammani haka ba, matsayi ne na babansa na yamma matsayin shugaban ƙasa kuma sarki, wato prime minister, sai ba shi yanzu shine prime minister ɗin. Shi kuma baban yana zaune kawai yana matsayin ɗan kallo. Yanzu step ɗaya ne kaɗai ya rage masa, baban ya ce na sauka na baka mulkin, ka zama kai ne khadimul haramaini sharifai. Tafiya na aikin hajjin nan, na haɗu da Larabawa da yawa 'yan ƙasar waɗanda suke kuka suna tsine masa saboda halin waɗansu abubuwa da ya bullo da su na tsarin tattalin arzikin ma ba ma na addini ba, yana damun su. Don haka su ma wannan maganar political instability yana cikin babban matsalar su. Inda za ka tambaye su menene babban damuwarsu, za su ce maka rashin tabbas da makoma mai kyau akan maganar siyasa. Sannan kuma sai babban ƙalubalen da yake damun su na addini. Yara da yawa daga cikin can matasa, alhamdulillah ku a nan da yawa daga cikin matasa suna ikbali akan addini da koyon addini. Su kuma gaskiya rasa matasa ake yi, suna ta komawa, waɗansu ma su bar musulunci su koma kafirci saboda jin daɗi kawai. Saboda galibin ɗan adam, innal insana la yatgha, saboda me? An ra'ahu stagna. Ɗan adam in ya ga kuɗi to kawai butulci zai yi wa Allah kuma ya ɗagawa. To galibi abin da yake damun su kenan. Yara suna ta koma atheist saboda dalilin wato suna gani suna bukatan yanci. Kuna ganin abin da yake faruwa a Iran a yanzu akan maganar yan hisba, suna imposing maganar sa hijabi, amma ya jawo adadin mutanen da suka mutu yanzu ɗaruruwa ne a cikin sati ɗaya kaɗai. Saboda matasa yanzu ba yayin addini suke so ba, ba sa son hijabin, sai su fito su kunna taya, sai su cire hijabin suna ƙonawa a gaban mutane, su ce in an zo a zo a kama su. To kaga babban abin da yake damun su bayan magana ta rashin tabbas akan siyasa shine rashin tabbas akan makomar addini. Kamar yadda su suke damuwa akan makomar addinin su na Shi'a, haka kuma su ma sauran ƙasashe na sunna na musulmi su ma suke kuka akan yadda mutane suke riƙon sakainar kashi akan addini. To haka kuma in ka gangaro ka dawo Afirka, kuma muna da namu ƙalubalen. Manya-manyan ƙalubalen ƙasashen Afirka guda biyu ne galibi: ƙalubalen talauci da yunwa da fatara, sai kuma ƙalubale na zalunci da kuma mulkin danniya. Galibi abin da yake damun ƙasashen Afirka kenan. Babu wata nahiya a duniya da take fama da mulkin danniya da rashin adalci a wurin shugabanninta kamar ƙasashen Afirka. Za ka je ƙasashe da yawa waɗanda ƙasashe namu na Afirka, za ka samu in ka kwatanta GDP ɗin ƙasashenmu, za ga suna nesa da nasu da ƙarfin tattalin arziki da natural resources da ake da su da mineral resources da ake da su, ba za ka taɓa iya kwatanta su ba. Amma in ka je ƙasar sai ka ji baka so ka dawo Najeriya, baka so ka dawo Afirka. Ina kuɗin ya tafi? Sannan kuma sai kuma yunwa da yake damun mutane. Ƙasashen da suke East Africa a yanzu, wanda ake ce musu Horn of Africa, ƙasar Ethiopia, ƙasar Djibouti, ƙasar Somalia, ƙasar Kenya, dukansu a halin yanzu ana neman tallafi ne da ake ɗebo kayan agaji daga Majalisar Ɗinkin Duniya ana kaiwa ƙasashen, saboda a kowace ranar Allah sai adadin mutane sun faɗi sun mutu saboda yunwa. Kar ku ɗauka yunwa ta wasa fa ba, ku ba ku san irin wannan yunwa ba, ku gode wa Allah. Dukkan ku anan ba wanda bai karya ba, ko akwai? Akwai wanda tun safe bai ci komi ba? Babu ko mutum ɗaya, walillahi alhamd. A ce tun safe bai ci komi ba, da rana bai ci ba, har zuwa yanzu bai ci ba, kuma akan babu ne, wallahi babu shi insha Allahu a cikin duk mutanen da suke nan. To amma a can sai ka haɗa mutane a masallaci irin war haka, sai a ce waye karya yau, sai a samu mutum ɗaya biyu su ɗaga hannu. Shi yasa ake ta mutuwa a can. A ce mutum bai ci ba jiya, bai ci ba yau, ai dole ya faɗi ya mutu. Sannan an haifi yaro ma, ruwan mama da uwarsa za ta bashi ya sha, wallahi tana ji tana gani haka maman zai bushe yaron ya mutu, saboda ba abin da za ta bashi, ta ɗura masa ruwa har ya mutu. Saboda haka wannan shine ɗaya daga cikin ƙalubalen da yake damun ƙasashen Afirka. Sai mu dawo gida.
Ƙalubalen da yake damun al'ummar musulmi mu a nan cikin gida Najeriya, ƙarni na 21. Ina gani kamar muna da ƙalubale ba guda ɗaya ba ne, ba guda biyu ba ne, ba guda uku ba ne. Muna da ƙalubale na addini, muna da ƙalubale na tattalin arziki, muna da ƙalubale na siyasa, muna da ƙalubale na tsaro, muna da ƙalubale na zamantakewa da tarbiyyar al'umma, muna da ƙalubale na matasa. Wannan duka suna daga cikin ƙalubalen da muke fama da su. Bari mu taɓa su a gurguje. Wanda ya fi mana komi muhimmanci shine ƙalubale na addini. Duk idan musiba za ta same mu ko Allah zai jarrabe mu, muna fata kar Allah ya jarrabe mu a addini. Shine ma'anar addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala taj'al musibatana fi dinina. Allah kar ka sa mana musiba da jarabawa a addini. Amma hakika muna ganin jarabawa a addini. Babban musibar da take damun mu da kalubalen da ke damun mu a ɓangaren addini shine jahilci. Har yanzu akwai jahilci a cikin al'ummar mu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, akwai ci gaba ta fuskar ilimi da karatuttuka da yawan malamai, amma akwai ci baya ƙwarai da gaske wajen yin aiki da ilimin. Shi ko rashin aiki da ilimi jahilci ne shi ma, ɗoriya akan jahilcin rashin sanin ilimin. Shi yasa lokacin da aka ce wa Annabi Musa alaihi salam, wato lokacin da mutanensa suka yi masa magana, yake ce da su, a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ina neman tsarin Allah kar in zama cikin jahilai, kar in yi aikin jahilci kenan. Shi yasa lokacin da mutanensa suka yi abu na shirka ya ce innakum qaumun tajhalun, ko ya ce bal antum qaumun tajhalun, kuna da jahilci, ai ba wani rashin sani ba ne. Saboda haka aiki da jahilci da kuma jahilci na rashin sani din ma. Yanzu alhamdulillah ga adadi da yawa sun cika wannan masallacin, muna karatun addini, muna son sanin addini, amma har yanzu za ka samu cewa muna da saura. Da za a rufe masallacin nan a ce kar kowa ya fita sai wanda ya iya sallah irin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin sallar da a lahira in an zo maka hisabi za ka fita. Mutum ne za su fita daga cikin masallacin nan? Kuma farkon hisabin da za a yi maka shine akan sallarka. Mutum nawa ne suka iya sallar da za ta tserar da su a gaban Allah? Mutum nawa ne kuma suka damu su ce bari in je in koyi malamin unguwarmu ko limamin unguwarmu, in je in ce ya koya mun sallah, ko in ga yadda yake sallah, ta yadda duk sadda na zo sallah zan riƙa yi irin ta liman? Mutane nawa ne don Allah inda zaka koma gefe ka ce mutum ya sallah shi kadai, kaga yana sallah irin ta limamin su? In ka ce yayi bai iya ba ne, saboda ganin liman yake kawai yana bi, amma hankalinsa ma baya kai, ballantana ya koyi yadda ake yi. Sannan da za a kulle masallacin nan a ce kar kowa ya fita sai wanda ya yi karatun sallah, surorin nan dai na karatun sallah da Fatiha da Alamtara zuwa Nasi, ba su ne karatun sallah ba, kowa ya iya karantawa gaddan kama nazal, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a karanta Fatiha daidai. Ban ce dole sai ka kware irin karatun Khalilul Husari ba, amma ka dai yi karatu ta yadda za a ce wannan sallar ta karɓu. Mutum nawa ne ba za su fita ba a masallacin nan? Akwai sauran jahilci. Za ka gane kuma adadin jahilci a cikin al'ummar mu idan ka lura da tambayoyin da mutane suke yi. Duk malamin da yake amsa fatawa zai ce maka yana shan mamakin wata tambayar da za a masa. Allah sai ka je ce wannan wai musulmi ne yake wannan tambayar, kuma wani shekararsa 40 a musulunci, amma sai zai yana wata tambaya akan wankan janaba, sai ka ce ya ma taɓa yin wankan janaban kuwa? Shekarunsa 40, ya balaga tun yana shekara 15, haka shekara 25 da ya yi me yake yi kenan? Wankan janaba yake ko kwaskwarima? Don haka wannan ya nuna cewa tabbas akwai sauran jahilci a tare da mu. Yana daga cikin abin da ƙasashe da yawa ba sa fama da irin wannan matsalar ta jahilci akan addini. Wallahi matasa da yawa babu. Yanzu yadda za ka gane rate ɗin jahilci a cikinmu, ala gafarta malam, kafin a je aikin hajji ba akan ajiye mutane a yi musu kwasa-kwasai na watanni ba?
Don Allah, idan aka je aikin hajji, duk wanda ya fito a jirgi, ka ce masa duk abin da ka karanta ka jin nan, yana fitowa ka ce rukunan aikin hajji kaɗai, ko ka ce mishi yanzu me za a yi, wallahi bai san me zai yi ba. Shi dai ya yi course na wata 2, to wanda bai yi course ɗin ba fa? Kuma duk wanda har ya zama alhaji, ai ana gani na musamman ne a musulunci. To ku sauran da ba alhazai ba fa, ya kuke? Saboda haka wannan zai nuna maka cewa muna da babban ƙalubale. Don Allah mu magance wannan ƙalubale ta hanyar neman ilimi. Kuma idan ana neman ilimi, ba jin wa'azi kaɗai shine neman ilimi ba. Yanzu na zo na gama wannan lecture. Wannan lecture amfaninta zaburarwa da tunatarwa da kuma ɗora ka akan hanya, amma wannan ba ta sa ka zama ɗalibin ilimi. Malamin da ke karantarwa a wannan masallacin, a ce kullum kana nan, ya buɗe Ahalari, ya buɗe hadisi, ya buɗe Ƙur'ani, a karanta, a fassara, kana nan, a koyar da sallah, a koyar da alola, a koyar da azumi, ku yi tambayoyi kai tsaye kai da malamin. Wannan shine abin da ake koyan addini da shi. Jama'a, an fahimta? Wannan ƙalubale ne a ɓangaren addini. Yana daga cikin ƙalubale na biyu da yake damun mu a ɓangaren addini shine rarrabuwar kai. Yanzu kanmu a haɗe yake, al'ummar musulmi? Dama manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira." Hakika duk wanda ya tsawon kwana a cikin ku zai ga saɓani mai yawa. Ba gashi muna ta gani ba? Ya ce, "Iftaraqatil yahudu ala 71 firqa, waftaraqatin nasara ala 72 firqa, wa sataftariqu ummati ala 73 firqa." Yahudawa sun kasu kashi 71 addininsu, Nasara sun kasu kashi 72 a addininsu. Ya ce, ni ko al'ummata sai ta kasu kashi 73. Yanzu a cikin 73 ana na nawa yanzu ana kirge? Saboda haka wannan ya nuna cewa babbar matsala ce da take damu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, ya bar al'ummar nan akan aƙida ƙwaya ɗaya ne. Shi yasa ya ce, "Ma ana alaihi yau wa ashabi." Lokacin duk duniya wallahi ba wani da ya raba addini, hanya ɗaya ce kaɗai, hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Duk wata hanyar da ta zo daga baya ta zo. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Kulluha fin nari illa wahida." Dukkan su za su je wuta in banda wanda yake kai. Amma yanzu kowa yana kan nasa, kuma kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowa yana ji cewa tasa ita ce daidai, waccan ta annabin ba ita bace, tasa wadda aka dora shi a kanta. To ba wannan shine matsalar ba ma. Inda a ce ka rabu da mu, amma rabuwa irin wadda ta sa kana sha'aninka muna namu, in ka je masallaci kai irin sallarka da kake so a ɓangaren addini, amma abin bai taɓa mu ba a ɓangaren siyasar addini, da da sauƙi ai. Amma a ce har ya shigo cikin siyasar mu ta addini, wannan rarrabuwar ta da ba za mu haɗa kanmu mu iya sama wa al'ummar mu matsaya guda ɗaya ba saboda rarrabuwar kanmu. Ba za mu iya sama wa al'ummar mu mafita guda ɗaya ba, ga yawa da muke da shi, lakin nana wato ka gusa isai, yawan mu kamar yawan kumfan teku ne. Gashi a adadi, a alƙaluma mu muka fi kowa yawa, amma yawan mu baya counting saboda rarrabuwar kanmu. Wani zai fito a matsayinsa na musulmi ya cancanta, amma wane ya ce tunda baya abu kaza kar a zaɓe shi. Ina za mu je da irin wannan? Ina za mu je? Musulmi ne yana kallon alƙibla daidai da taka. Me alaƙa tsakanin addininsa da ƙungiyar da yake kai, a tsakanin siyasar da aikin da zai muku da ƙungiyar da yake kai? Ko don sunan cewa shi musulmi ne kuma yana kallon alƙibla, ya kamata ka girmama wannan don makoman musulmi. Amma a jihohi da yawa ko a mataki na ƙasa mun barar da damammaki da yawa saboda wannan bambance-bambancen da yake tsakaninmu. Wannan ƙalubale ne babba a tattare da mu. Sannan abu na gaba daga cikin ƙalubalenmu shine ƙalubale na tsaro, wanda wannan kan kowa ma ya sani, haddith wala haraj.
Yau a wannan yanki namu na musulmi, wanda shine yafi ko'ina yawan adadin musulmi, yafi adadin masu bauta wa Allah, yafi adadin waɗanda Allah ya musu alkawarin zaman lafiya, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn. Amma ina amn din yake? Ana maganan a cikin shekara 10 kacal an kashe mutum sama da 60,000 a arewacin Najeriya. Wannan shine alƙaluman hukumar Development and Strategy and wacece wacece na Majalisar Ɗinkin Duniya a kan Northern Nigeria. Over 60,000 deaths recorded in 10 years. Ina za mu je? Mu muka fi kowa mutuwa, an ce mu muka fi kowa talauci, an ce kuma an ce mu muka fi kowa tsoron Allah. Ta yaya abin za su haɗu biyu? Mun fi kowa addini, amma mun fi kowa yawan mutuwa, an fi kowa kashe mu, kuma mun fi kowa talauci, an ce mun fi kowa jahilci, less educationally privileged jihohinmu ne. Allah ya sa mu dace. Sannan yana daga cikin ƙalubalen da yake damun mu shine ƙalubale na zamantakewa. Na zamantakewa ina nufi yanayin zamantakewan iyali da zamantakewa na al'ummomi, social life namu da tarbiya yadda take lalacewa. Ka ɗauki yanzu statistics ɗin adadin mutuwar aure kaɗai, adadin mutuwar aure kaɗai. Ala gafata malam, a wannan shekarar na gani a Abuja kaɗai an yi filing ɗin, a kotunan Abuja kaɗai an yi filing ɗin mutuwar aure guda 4,000 tsakanin January da February kaɗai. Ɗazun da nake gani wani lauya ne yake bada rahoto a jaridar Blueprint, ya ce shi da kansa ne wannan ƙididdigar, a kotunan Abuja kaɗai fa an yi filing ɗin divorce cases guda 4,000 a wata 2 kaɗai tsakanin January da February. To zuwa yau kuma nawa aka yi? A nan Kano fa kusan kowane extended family akwai bazaura a gidan. Ina za mu je? Muna ta yin aure, auren nan shine ginshikin gina al'umma, amma auren yana ta mutuwa. Wannan wani irin ƙalubale, ina za mu je? Waɗanda suke 'yan mata da waɗanda suke tasowa, a ranar da aka saki wata, a ranar wata ta balaga. Idan matashi ya tashi aure, wacce zai aura? Wadda ta balaga yau mana. Don haka waɗanda aka saka su kuma ina za su je? Haka za su yi ta zama. Wanda ya tashi yin sabon aure shi ma ga wata nan yanzu ta balaga, ga wata kuma yau aka sako ta, wacce idonsa yake kallo? Don haka ina za mu kai waɗannan zaurawan? Ya kamata mu gane wannan, mu ba za mu iya shi ba. Akwai ƙasashe da su magana mutuwan aure ba ƙalubale ba ne a wurinsu. Na taɓa ba da labari lokacin da na je ƙasar Mauritania, na je wani research ne akan zamantakewar, ba kan social life a Mauritania. Gafata malam, sai na samu cewa da abokai za su iya jeruwa akan mace ɗaya suna passing passing. Su saki a wurinsu ba matsala ba ce, amma kana sakanta radda ta gama idda washe gari za ta yi aure. Su ba ruwansu, suna yawan aure ana yawan saki. Na ce wannan ba su da matsala. Mu adadin waɗanda aka saka da waɗanda aka aura su suka fi yawa? Su duk wanda aka saka to za ta samu miji. Shi yasa za ka aura a kan sharaɗi, la sabiqata wala lahiqa. Ba ni ba za ka mun kishiya ba, kuma ni ba zan zama kishiyar wata ba. Sai ka ce ka yarda. Kana jin cewa za ka auri wata, sai ka ce to za a yi lahiqa fa, sai ta ce ban yarda ba. Sai ka ce to anti talik, kin saku. Sai ta ce madalla, sai ta tafi. Tana gama idda wani kuma zai zo, shi ma daidai yana jiran zai yi lahiqa ne. Haka ake jujjuya matan. Wannan ba su da matsala tunda ana auren su. Mu matsalar mu ita ce wadda take gidan ma bata auru ba, kullum yan mata turowa suke, Allah ya ba mu miji na gari. Ina ta nema in ga miji na gari na har yau bai fito ba. Na ce to mata su riƙa turowa Allah ya ba mu miji, har da na ƙauye ma sai mu riƙa fito da na ƙauye, suka akwai su da yawa, amma na gari na gari, kowa na gari.
To wannan ƙalubalen yana cikin abin da yake damun mu na mutuwar aure. Shi yasa zaka ga har gwamnatoci a waɗansu wurare suke tallafa wa mutane, a ce za a aurar da mata. Yanzu don Allah, in ba don mutuwar zuciya irin tamu ba, ya kamata a ce in za ka yi aure sai gwamnati ce za ta ma aure? Wannan kuɗin ya kamata a ce za a baka jari ne fa, ka je ka yi wani abu ka gina kanka. Amma wannan ya aura ya saka saboda mutuwar zuciya, don a samu a tallafa har ma su samu a aure su. Ba wai ina cewa aibi ne gwamnati ta shiga ba, amma ina cewa aibi ne abin da muke na sakin da kuma rashin muyi da kanmu, wai sai gwamnati ta maka aure. Muna da matsala wallahi. Gwamnatin da muke jira ta mana hanya, ta samar mana da ruwa, ta samar mana da wane ne, ta samar mana da makarantu, kuma ita za ta mana aure. Sai mu jira ta rinka raba mana garin kwakin da za mu ciyar da iyalan mu. Allah ya kiyaye. Tunda lokaci na ya kusa, barin je ƙalubale na kusa da ƙarshe, shine ƙalubale na siyasa. Yana daga cikin matsalolinmu shine ƙalubale na siyasa. Ƙalubale na siyasa da yake damunmu shine kusan muna kusa mu fara fidda tsammani akan nagartattun 'yan siyasa. Za mu yi tsammani wane zai yi nagarta, sai ya zo sai ya ba mu kunya. Za mu yi tsammani wane zai yi abin kirki, sai ya zo sai mu rasa, sai ya barar. Sannan a cikin adadin 'yan siyasa da muke da su, kullum adadin maɓarnata daga cikinsu sun fi yawa akan masu gyaran. Akwai waɗanda suke shiga siyasa wallahi da tsananin kishi na al'umma, amma wallahi in sun je sai su samu abun teku ne, ba za su iya komi ba, sai dai if you can't beat them, join them. Ko kai ma ka yi barnar, ko kawai sai dai ka sauka wallahi. Kuma duk yadda kake son ka yi adalci, in dai a ƙasar mu ce ko a irin ƙasashen mu, billahi lazi ba za ka samu atmosphere da za ka yi adalcin da kake so ba, saboda akwai wani a can ya tsaya, ko a tsige ka, ko a tumɓuke ka, ko tsananin sharri da kowace irin tsiya da za a ɗora maka, wallahi sai ya sa ka ji siyasar ta fita maka a rai. Ina za mu je da wannan ƙalubalen? A shekarun baya da suka wuce fa, 1960s zuwa 70s, ba a samun fa wanda zai yi siyasa fa sai wanda ya zama sadauki, sai wanda ake gani ya fi kowa nagarta, wanda zai iya sadaukar da kansa don al'umma, saboda an san wannan ba aikin kowa ba ne. Amma yanzu kowane huhun ba a huma zai ce shi ma ya fito a bashi zai iya, saboda manufarsa ita ce wane ya samu kaza, shi ma sai ya samu. Baya tuna cewa wane nan kasuwancinsa ne yasa ya samu, ko abu kaza ya samu, ko ma ta haram ya samu, shi ma bari ya je ya ci haram din, ai rabon mu ne mu ma. Ina za mu je da wannan? Haka wannan ƙalubale da muke fama da shi a siyasance ya sa mun kasa samun makoma ta tabbas. Sannan yana daga cikin ƙalubalenmu a siyasance shine za ka fito kai nagari ne kuma manufarka mai kyau ce, amma billahi lazi za a fi ƙarfinka, matsiyatan nan sun yi overpowering ɗinka, wallahi sai ka faɗi. Duk yadda kake so ka taimaki mutanenka da duk yadda kake so ka yi abin kirki, wallahi akwai waɗansu da ba sa bacci sai sun san duk yadda za su yi sun ka da kai. Haka muke ciki ko ba haka ba? Akwai mutane da yawa da za su fito takara, sai dai ka ce Allah sarki suwa ne, muna son shi amma ba za mu yi asarar ƙuri'a ba, saboda ka san ba yadda za a iya ci, amma shi ka fi so. To wannan ma yana cikin wauta a wurinmu. Duk mutumin da kaga cewa ka yarda da shi saboda Allah, ka zaɓe shi, za a ci ko ba zai ci ba, wannan ba aikinka ba ne, aikin Allah ne. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Allah ne yake yi ba kai ba. Duk mutanen kirkin da muke kyautata musu zato, mu rinka zaɓen su ba tare da jin tunanin cewa zaɓen mun shi zai sa su ci ba. Zaɓen mu kamar wasila ce, muna roƙon Allah kuma ya ba su nasara. Ina fata mun fahimci wannan. Yana daga cikin ƙalubalen da yake damun mu yanzu shine musulmi yanzu a nan Najeriya har yanzu nan ba su gama ɗaukan ihrami ba akan batun siyasar Najeriya, musamman ma akan general elections. Kuna gani yadda Kiristoci a Najeriya suka ɗauki wata hanya kuma sun tsaya a kanta, galibinsu ba sa jin kunya, za su fito a coci-coci suna faɗa, suna cewa ba za su yadda ba, ba za su yadda da tsari kaza ba, su dole su ma yanzu an bar su a baya, Sai sun yi kaza. Wallahi ina gaya muku, idan muka yi wasa da wannan ƙalubalen, ina tabbatar muku wallahi za mu ga abun mamaki a wurin Kiristocin Najeriya. Ina tabbatar muku wallahi, saboda harka ta siyasa harka ce ta maganan yawan adadin ƙuri'a. Idan muna ganin cewa muna da gadara da yawa, to ka dubi adadin mutanen da suka je suka yi rajista na katin zaɓe a kudancin Najeriya da kuma jihohin da Kiristoci suka fi yawa, da kuma yadda aka riƙa kafa rumfunan rajistan samun katin zaɓe a cikin coci-coci, da yadda aka riƙa hana mutane su shiga coci su yi sabis sai mutum ya zo ya nuna katin zaɓe. Irin waɗannan mutane in an zo ranar zaɓe za su yi bacci? Amma mutane adadin mu guda nawa ne waɗanda za su ma je su yi zaɓen? Guda nawa ne suke ma da katin? Guda nawa ne sun yi katin amma katin su ya ɓata, ba su ma damu ba? Saboda haka idan ba mu mai da hankali akan wannan ƙalubale ba, ina tabbatar muku siyasan nan mai zuwa ta 2023 wallahi za mu sha mamaki. Sai wani ya ce, ai Allah ma ba zai bar su ba. A'a, to wa ga maka Allah ne yake yi da kansa? Walau yasha Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Allah bai ce zai maka da kansa ba. Abinda Bahaushe ya ce ne, Allah ya ce tashi in taimake ka. In tansurullaha yansurkum walladhina jahadu fina lanahdiyanna musibar. Za ka fara ƙoƙari ne sai Allah ya taimake ka. Allah bai yarda da ci ma zaune ka koma ka ce ai in Allah ya yarda ba za su zamo ba, ai Allah ma ba zai taimake su ba. A'a, ba haka ake yi ba. Sunnar Allah bata saba haka ba. Jama'a muna fahimta? Don haka don Allah mu sani da cewa wannan babban ƙalubale ne a gabanmu, ƙalubale na siyasa. Akwai sauran kalubalen amma bari in rufe. Menene mafita? Mafita a wurinmu guda uku ne. Mafita ta farko a wurinmu ita ce tuba ga Allah. Wannan ya yi kama da abin da na faɗa kwanakin baya a Rano, kuma ina daɗa maimaita shi a yanzu, cewa ba ma da wata mafita wallahi kamar mu koma ga Allah. Ana komawa zuwa ga Allah ne kuma ta hanyar tuba zuwa gare shi. Muna da buƙatar yawan istighfari, muna da buƙatar yawan tuba. Akwai alamun cewa Allah Maɗaukakin sarki yana jarrabar mu ne bisa abin da muka yi. To muna buƙatar ya yafe abin da muka yin nan kafin ya kawo mana alherinsa, ya kawo mana kuma sauƙi a cikin al'amuranmu. Waɗannan ƙalubale da muke fama da su da na faɗa, wallahi ba wanda zai iya fitar da mu daga cikinsu sai Allah. Don haka mu koma zuwa ga Allah, wa anibu ila rabbikum wa aslimu la. Kuma dole mu ne lokaci yayi da za mu koya wa kanmu da matanmu da 'ya'yanmu da almajiranmu cewa mu rinka yawan tuba ga Allah, muna yawan istighfari. Ku dubi ɗaukakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu a cikin shekaru 10 kaɗai bayan ya shigo Madina, ya fita a Makka da shi da mutanensa 'yan tsiraru, ba za su iya yi wa kansu komi ba. Amma kafin ya bar Madina, kafin ya bar duniya a cikin shekara 10, sai da ya ginin da ba a taɓa samun wani mutum da ya gawurta ya gina ƙasa a siyasance, ya gina ƙasa a addinance, ya gina ƙasa a kowane ɓangare irin nasarar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci ba. Ɗaya daga cikin sirrin nasarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine yawan tuba da yawan istighfari. Shi yasa yake ce ni da kaina, shi shugaban kenan, shi da baya laifi, ya ce yana tuba da istighfari sama da 100 a rana. To mu masu laifi fa? Kuma Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. In suna tuba suna neman gafara ba zan musu azaba ba. Don haka azabar an riga an fara yi mana, me za mu fita daga ciki? Shine yawan istighfari da yawan tuba. An ji ɗaya? Abu na biyu shine mu gyara ayyukanmu, mu yi aiki na gari. Duk yadda ka tuba, to fa illal ladina tabu wa aslahu, sai an gyara. Matsiyatan cikinmu sun san tsiyarsu, amma wallahi irin waɗannan matsiyatan idan ba su daina tsiyarsu ba, to ko dalilinsu su kaɗansu yana iya sa Allah ya jarrabe mu kuma abin da muke ciki ya ci gaba. Saboda sanadiyar saɓon waɗansu Allah yana iya kama sauran mutane, saboda fitina ce, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Don haka dole ne matsiyata daga cikinmu su gyara, nagartattu daga cikinmu su ƙara. Illal ladina tabu wa aslahu. Waɗannan abubuwan guda biyu ba za su yiwu ba sai ta hanyar yawan wa'azi da yawan karantarwa da gyaran tarbiyya a cikin gidajenmu. Mu rinka gyara tarbiyyar ƴaƴanmu, mu rinka gyara tarbiyyar matanmu, mu rinka gyara tarbiyyar almajiranmu, ya zama karatunmu ya haɗu da tarbiyya, ba kawai karatu na aji karatu a tashi ana ta ƙara ilimi amma babu aiki da shi, ana ta ƙara ilimi amma babu discipline, spiritual discipline. Muna buƙatar wannan ƙwarai da gaske saboda Allah ya kama na ɗauki. Ƙasashe da yawa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ba su buɗi ne saboda sun zama masu taƙawa. Ƙasashe da yawa Allah ya ce ya karya su saboda sun saba wa Allah. Sabo yana sa arzikin ku Allah ya kwashe, albarkar ku Allah ya cire. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami Allah fa adhaqaha Allah libas al-ju' wal khawf bima kanu yasna'un. Sannan abu na ƙarshe bayan tuba da komawa ga Allah shine mu zama muna da wayo a siyasance, ya zama muna sane da yadda za mu taimaka wa sama yadda muke gyaran ƙasa a kawunanmu. Za mu taimaka wa sama ne ta hanyar zaɓen jagorori na gari. Duk yadda kuka yi ƙoƙarin ku gyara kanku a cikin masallaci, idan kun samu daman da za ku gyara suwaye za su jagorance ku, ba ku yi ba, wallahi za ku samu wanda zai zo ya kulle masallaci ya ce ba za ku yi sallah ba. Kuma ko musulmi ne ba, ba kar ku ɗauka sai wanda ba musulmi ba. A wannan watan na azumi da ya wuce, wallahi a ƙasar Egypt sai da aka sa doka cewa ba sallar tarawihi, ba sallar tahajjud a masallaci. Idan kuma ma aka ji ku kuna yi, wallahi hukuncin ɗauri za a yi muku. Idan ma aka ji ka ka ɓuya da wani kuna jam'i, ha ba malam, musulmi ne fa. Saboda haka ya kamata mu sani cewa siyasa tana buƙatar mutane da suke da alaka da addinin da shi kake so ka gina. Amma idan ka ce siyasa ba ruwanka da wanda yake da alaka da addini, addini ma ba za ka samu damar da za ka yi shi ba. Aiki na farko da kake buƙata kowa ya maka shine ya tsare maka mutuncin addininka kafin ya maka titi, kafin ya maka asibiti. Amma idan mutum bai kula da addininka ba, wanda shine manufar zuwanka duniya, me amfanin titi a wurinka? To kuma kana bukatan mutumin da yana da kula da addini, amma ba addinin kaɗai ba, kuma yana kula da rayuwarka. Ba mutumin da zai ce ku zo ku yi sallah ya kawo ku masallaci ku yi kuma ku wuni da yunwa ba. A'a, akwai mutumin da zai taimake ka addini kuma zai taimake ka akan abubuwa na rayuwa. Irin wannan shine abin da ake buƙata. Irin wannan shine sunnar annabawa. Duk ɗan siyasan da ya zama ya gaji annabawa, a faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wa kanat banu isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Banu isra'ila annabawansu su ne yan siyasansu. Annabi shine jagora na addini kuma shine shugaban mutane a siyasance. Duk abin da za a yi na yaƙi ko zaman lafiya shine jagora, shi zai faɗa, sannan al'amarin addini shi zai karantar. Idan ba mu waye ta yadda wanda suke da wayewa na addini da kuma son addini da kuma son kawo gyara a cikin zamantakewa ta duniya da kuma haɓaka rayuwar ɗan adam ba, idan ba irin waɗannan ne muka mai da su jagororinmu ba, to muna da sauran aiki kuma ƙalubale da saura. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, dukan yabo da godiya tabbata ga Allah akan wannan lakca da kuma sauran al'amuran. A gaskiyar magana, malam ya ba wa wannan maudu'in haƙƙinsa yadda ya kamata, kuma abin da ya rage mana yanzu shine ga ƙalubale na mun gansu kala-kala. Abin da ya kamata mu lura a cikin wannan lakca shine Kasancewarka mai biyayya ga Allah ko kasancewarka fajiri, wannan baya hana kuma ka samu ƙalubale a cikin rayuwa. Shi sa malam ya buɗe mana da tun daga kan Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim da sauran annabawa. Shi sa za ga cewa da za ka kalli Suratul Ankabut, za ga kamar malam ya so ya ba mu labari da ke ƙunshi a cikin Suratul Ankabut. Suratul Ankabut ta fara da Annabi Nuhu. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. Daga nan Suratul Ankabut ta ce wa Ibrahim in qala liqaumihi ibudullaha wattaqu dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Daga nan Suratul Ankabut ta ce wa Lutan in qala liqaumihi innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Daga nan Suratul Ankabut ta ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba fa qala ya qaumi ibudullaha warjul yawmal akhir wa la ta'asu fil ardi mufsidin. Sai ta ba mu labari ta ce wa Adan wa Thamuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Daga nan sai wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman. Bayan Allah dai ya faɗi waɗannan isoshi sai ce fa kullan akhazna bi dhanbi faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna. Sai Allah ya ce ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Ma'ana su annabawan sun samu ƙalubale, su ma masu kin sun ka samu ƙalubale. Malam ya nuna mana ƙalubale da ƙasashen Turai da Larabawa da Afirka da suke ɗauka. Da ƙarshe malam sai dire mana da kalubalen da muke fuskanta. Kalubalenmu na farko shine na addini, kuma na addinin yana magana akan jahiltarsa da fahimtarsa da kuma aiki da shi. Da yawa daga cikin mutane sun jahilci addini, sun jahilci fahimta ta addini, sannan sun jahilci shi kansa aiki da addini. Wanda in mun ɗauki abin da malam ya gaya mana na ƙoƙarin sanin addinin da aiki da shi, wannan shine kaɗai mafita a cikin rayuwarmu. Da haka ilimin addini daban, kuma aiki da addini daban. Sai dai an ga ana yaba masu ilimin addini shine masu aiki da shi. Abdullahi dan Abbas ko Abdullahi dan Mas'ud, daidai faɗin Allah ta'ala yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, iya da cikin fassara guda uku da Ibn Atiyya ya kawo a cikin tafsirinsa. Ɗaya daga cikin guda ukun shine Allah maɗaukin sarki yana ɗaga darajar muminai, sannan kuma Allah yana ɗaga darajar waɗanda suka yi imani, suka yi ilimi, suka yi aiki da ilimi a cikin muminai ɗin sama da 'yan uwansu. Ma'ana da an samu waɗansu muminai da suke imani, sai aka samu waɗansu musulmi waɗanda ga ilimi ga aiki da ilimi, to suna sama da wannan sauran muminai. Shi sa Shekul Islam Ibn Taymiyya a cikin Majmu'atul Fatawa yake faɗa wata magana, ya ce ɗan adam yana gani da hanya guda biyu, ko dai ya zanto cewa yana gani da ido ko yana gani da hankali. Ya ce to shi ganin ido ka kalle shi, duk ɗan adam da za a sa shi a cikin duhu babu wani hasken, to idonsa ba zai gani ba. Haka ne ko ba haka ba? A ce ga ka da ido kana gani, amma a sa ka a cikin duhu ba za ka gani ba. Ashe abin da zai sa ka gani shine a samar da wani haske. Shi sa da rana kana gani, amma da daddare sai an baka haske. To haka ɗan adam duk hankalinsa in dai babu jagorancin ilimi da wahayi a tare da shi, ɗan adam za ka ga bai da hankali. To kaga wannan ya kamata mu duba wannan. Malam ya mana magana akan tsaro. Ni kawai abin da zan ƙara akan tsaro shine inda za mu kalli jawaban da malam ya mana a dunkule, halin da muke ciki a na tsaro, ko da akwai laifin gwamnati, ko da akwai laifin maƙiyan mu, to mu ma akwai laifin mu. Laifinmu shine abubuwan da muke aikata. Ba wani laifi da ba wato ɗan adam da Allah ya hana wanda ɗan adam baya yi. Ɗazo ne ke ba mu lafiya rizqu haragadan min kulli makanin fa kaffarat bi an'amillah fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf. Gaske ne mu waye akan siyasa. Dan siyasa shine ka yi ta da hankali da basira, ka zaɓi mutumin da ya dace. Ba inda aka ce ma kawai ka zaɓi ra'ayinka. In shugaban ƙasa ne, muna da wane, muna da wane, muna da wane.
Wane ne ya fi dacewa? Kila wani zai ce ai duk suna da matsala. To sai a ɗauka wane ne matsalarsa take da sauƙi, sai a dukufa, sai a mayar da shi don ya zanto cewa an samu nasara. Kuma matsala a nan ba wai taka za ka duba ba, a'a, ta al'umma gaba ɗaya. Waye in ya ci zai jefa mutane a cikin wahala? Su kansu 'yan siyasa da kake gani, ba da yawan su su waye ba. Su 'yan siyasa suna ganin kamar sun waye, wallahi ba su waye ba. Me dalilin rashin wayewa? Sai ga ɗan siyasa ga wanda zai taimake ka ka kai gaci, amma sai ama propaganda, sai ka koma gurin wane ka riƙe shi hannu bibi, sai ka saki wannan, da ƙarshe sai ka samu matsala, saboda babu wayewa a ciki. So da yawa 'yan siyasa sun fi son 'yan propaganda. Waye zai shiga rediyo ya hayaniya, waye ake cewa kaza da kaza, amma ba sa kallon ainihin waye zai samu mana mutane, waye zai sa mutanen kirki su yi mu don su taimake mu wajen in mun samu mulki. Wasu 'yan siyasar ba ma sa son mutanen kirki a kusa da su, saboda in suka ci mulkin ka a hana su rawar gaban hantsi, ba sa so. To shi sa za ga duka kwamacala ake, da yawa kwamacala ake yi. Wani ba ruwansa da masu addini a harkar siyasarsa, in ba siyasar ba za ka gan shi da masu addini ba. Amma in siyasar ta taho, saboda Kano gari ne na siyasa guda biyu, in duk wanda yake so ya samu mulkin siyasa sai ya haɗa malamai da 'yan kasuwa. To in siyasa ta zo, duk wa'annan za a neme su, in siyasa ta wuce kuma za a ƙyale su. Shi sa su ma suka ɗauki mataki kala-kala, su malaman sun ɗauki mataki, su ma waɗannan sun ɗauki mataki. To kaga ya kamata mu waye da wannan. Sannan matasa a ɓangaren siyasa kuna da rashin fahimta. Kar ka yadda ka zama ɗan maula a siyasa. Kawai ka je gidan wannan ya baka 2,000, ka je gidan wannan ya baka 5,000. A'a, shi mai yayi zama haka, karatu ne da gwagwarmaya. Kai me yasa ba za ka yi ba? Karatu suka yi sai suka yi gwagwarmaya. Kai ma a matsayinka na matashi kai karatu, kai gwagwarmaya. Kuma ba a cin nasara a rana ɗaya. Za ka yi yau ka faɗi, gobe ka faɗi, jibi sai ka yi. Ai shugaban ƙasa izina ne a gare ka. Sau nawa ya takara? Ya yi ya faɗi, yan arewa su ce an hana shi. Ya yi ya faɗi, su ce an hana shi. Ya yi ya faɗi, ya ce an hana shi, amma sai ya ci. A rayuwarsa shine ka ji cewa ba za ka roƙi kowa ba. Lokacin da na karanta hadisin Auf ibn Malik al-Ashja'i da ya ce na shiga gurin manzala sallama na tarar da mutane.